Allahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna dai, kamar dai da kuka sani, shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar kullum dai muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To ina muku kowa fatan alkhairi.
Muna godiya da ilahirin mutanen duniya waɗanda suke kiran mu, muna gaisawa da shawarwari da irin gudunmawar da kowa yake badawa, muna godiya sosai.
Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau. A faɗa a cika. Muna jinjina gare ka na goyon bayan da kake ba nan shirin da tallafi a koda yaushe. Muna jinjina ma a koda yaushe. Haka zalika Shamsu Gwammaja, Sa'idu Maiduguri da dai sauransu. Ba lalle ne ka san sai na faɗi ba abubuwan, don dai ka san abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa.
Gaskiya ne. Shamsu Shagon Niga, yau shirin zai ɗan Shirin namu zai ɗan taɓo wasu maganganu da kake yi a koda yaushe akan ƙwarewar dambe.
Ardo Muhammad.
In ana maganar ƙwarewar dambe, kana kama sunayen wasu 'yan dambe waɗanda a koda yaushe aka zo ana maganar ƙwarewar dambe, kana kawo misalin sunayen waɗannan 'yan dambe irin Autan Mamman, Garkuwan Cindo, Dogo Mai Takwasara da sauransu. Ana jin kana ba da misalai a kowane shiri dai idan aka yi ɗauko magana cewa ƙwarewa ce ta dambe, to su waɗannan su ne na farko waɗanda kake kawowa kafin ka je ga kowane ɗan dambe. Yau muna son mu sani, idan aka ce ma yau ka ɗauki mutum ƙwaya ɗaya cikin 'yan damben da ke faɗin Najeriya baki ɗaya, aka ce ma to cikin waɗannan da kake magana ƙwarewa ƙwarewa, ka fidda mana mutum ɗaya wanda za a ce yau shine kowa ƙwarewa a wajen a fagen dambe.
Rikici kenan, tab da rikici gaba. To, na farko, kama kusan mafi yawan lokuta ka san nakan yi magana sai in ce in dai ba Garkuwar Cindo ba, ana magana sanin dambe ƙasa da iya dambe, to Autan Mamman ne.
Dama su ne kake magana ko da yaushe.
To amma ina son mutane su san da wani abu. Wani ƙila abin da zai zo musu da mamaki.
Na'am.
Idan ka haɗa wannan, a yanzu ana buga dambe a ƙasa ko? Idan ka haɗa ka ce idan gaba ɗaya a yan dambe ƙasa, a ce min zaɓi wanda suka yi dambe. Kusan abin da wanda zan faɗi ko kuma amsar da zan ba da, mutane za su yi mamaki.
Mutane dai suna
Duba da cewa koyaushe ina kiran Autan Mamman, Garkuwar Cindo, Dogo, wani dai da sauransu. Mafi yawa na kan faɗi damben su sai in faɗi inda kuma suka rabu.
Na'am.
To mafi yawa wa'annan dai wa'anda kaga yana magana kullum, musamman dai shi Garkuwar Cindo da Autan Mamman. Gaskiya mafi yawan lokuta ko a damben su ba ka cika kama gyare-gyare ciki ba gaskiya.
Na'am.
Kamar na saura. Don za ka ga wani ya yi shura ne da wani abu ƙwara ɗaya. Saura za ka zo duka samu matsala. Autan na ya shakari kawai ne ke gare shi. Amma dabarar dambe bai iya, bai santa ba, bai iya dambe ba. Kusan duk kwanakin nan ma mutane sukan kira wai shi wannan me ma da dambe yake ko hauka da sauransu. Wanda kaga mu tare da su muke dukkan su din. Ko da ba mu jin daɗin wani ya yi dambe da dambe mai kyau. Amma mu dai ba za mu shito mai challenging ɗin mutum kai tsaye ba, ko kuma yana haka ko mu ce mun rena mai. To, Autan Mamman madambaci ne, Garkuwar Cindo madambaci ne. Amma kafin in je ko ina, to idan aka ce maganar dambe a ƙasa, iya dambe, sanin dambe. Na san za a ce ɗauki cikin mutanen nan ne guda biyu ko? To idan kuma aka ce a ƙasa, Idan aka ce a ƙasa, kaf duk wanda ke buga dambe, shi ma still ana dubin cewa cikin mutanen nan biyu ne.
Yanzu dai ta rage wurinka.
To wallahi in dai iya dambe ne da sanin me dambe, cikin wannan mutane guda biyu da na faɗi, ba ko ɗaya cikin su.
Autan Mamman.
Ba shi zan da lalle duk babu ko ɗaya cikin su.
To.
Sosai.
To muna sauraron ka.
Ɗan adam wanda ke buga dambe a wannan lokaci, dan an kira ni aka sanyo ni gaba, ko kuma duk wanda ya san dambe, ya san me ake kira dambe.
Ba wanda zai kalli wanda ya fi yawan kisa ko wani ba shi nake magana ba. Iya damben. To jama'a, wanda zan ɗauka shine Autan Ɗan Bunza.
Autan Ɗan Banza.
Autan Ɗan Bunza. Wanda shi Autan Ɗan Bunza da kake gani, ba wai a yanzu wannan lokacin ba. Ko shekarun baya da aka fito, idan zaka zo a ƙasa ka ce dambe. To ko inda aka fito irin su Autan Ɗan Banza ka dambe, iya dambe da tsintsar dambe, ba a cika samun irin su da yawa sosai haka nan ba.
To Shamsu Shagon Ina kai ka.
To amma me? Na'am.
Waɗanne qualities ne ga Autan Ɗan Banza waɗanda suka zarce na kowane ɗan dambe?
Gaba ɗaya ana magana iya dambe dai, in ana magana ta iya dambe, to ta komi. Ka fahimce ni? Ta komi Autan Ɗan Banza ya fi kowa iyawa. Abu guda ka san tun da zana ma magana ce ma banda yawan kisa. Ba yawan kisa nake magana ba.
Na'am.
Iya dambe. Yawan kisa idan ka kawo ba zan ce shi ne ba gaskiya. Saboda misali akwai wanda suka fi shi kisa. Wanda ka ga damben su da Garkuwar Cindo, ina ganin insha Allah Garkuwa kamar ya mai kisa ya kai biyar zuwa sama. Wanda shi kuma ina ko kujera bai taɓa sa Garkuwar Cindo ba.
Na'am.
Wanda yana daga cikin abin da ya sa kaddara Autan Ɗan Banza ya yi alkawari na cewa lalle lalle shi in dai yana raye sai ya buge Garkuwar Cindo. Wanda duk da a ƙasa ganin maganar da take faruwa yanzu a ƙasa, wannan abin yayi ne don dai cika baki, ba wai gaskiya ne ya faɗa ba gaskiya.
Tun da Garkuwa ya shigo Sokoto.
Garkuwa ya shigo Sokoto.
Ko kallon
Nakan je ina zolaya shi ina ce mai to ga kafa Garkuwa can ko an sare ma kafa ne. In sa a samu kuɗi da shi. To ban ga hakan ya kasanta ba. To don haka Autan Ɗan Banza ya fi su in dai a zuwa ƙasa dambe ne, Garkuwar Cindo ya ta buge shi, amma still misali kamar har da shi Dogo, amma dai still in dai ana magana ta iya dambe, don in ana magana kisa ne yau za ka ɗauko yana magana kisa sai ka ce Ramadan misali. To amma Ramadan akwai wani abu da ya rabu da shi. Ramadan bai cin duka ko kaɗan. Ramadan ya iya wanda inda a ce Ramadan yana cin duka, dole dole sai ka ɗauko shi ka aza shi cikin wa'annan ma'ana. To amma shi Autan Ɗan Banza akwai dabara. Sannan a afuwan mafi yawan 'yan dambe da za ka ga Autan Ɗan Banza yare na kuma za ka ga duk sun yi rambe. Amma wallahi mutane su sani zan ware ma kwara guda. Wanda a wannan lokaci iskan da ke bugawa yanzu ko shi Autan Ɗan Banza, in dai baka ce shi yaron ya cimma Autan Ɗan Banza ba, to ban tunanin zaka daina zaka cire shi a matsayin na biyu. Kaddara Autan Ɗan Banza. Wannan yaron
yana dambe da lissafi.
Yana dambe da lissafi da iyawa da tactics. Komi kaddara yana da shi. To ya hore su gaskiya da yawa haka. Sannan yanayin iya damben shi zaka ga yaran shi ma idan yanzu ba wanda ma ya kai yaran shi. Dan da ba Autan Ɗan Banza yana so ka sani guda biyu ne.
Na'am.
Kaddara Autan Ɗan Banza gashi nan. Na'am, ka abin jini ne? Sola Autan Ɗan Banza. Akwai Autan Ɗan Banza. To suna nan da yawa waɗanda tabbas tabbas akwai dogon Autan Ɗan Banza. Suna nan da yawa yara ne nashi. Suna nan Bridget wanda wasu na faɗo, wasu ma in na faɗi mutane ba su ma san cewa yaran shi ba ne ba. Amma dai suna so su sani Ramadan yana ciki ba. Ramadan yana cikin yaran manya-manyan yaran Autan Ɗan Banza.
Tabbas.
To don haka in dai ana maganar dambe a ƙasa malam Zulƙarnaini aka zo aka aje ma wa'annan, to lalle lalle inda za a ce gaba ɗaya duniya ne, to Autan Ɗan Banza in dai iya dambe ne a ƙasa ya fi kowa iya dambe wallahi. Duk wanda ya san dambe ya san haka. Duk wanda yake kallon ya san dambe ke da bari ma ya tsaya. Me ake kira dambe, dabarun dambe, ya san da haka. Duk wanda ya san kaddara Autan Ɗan Banza, kai tsaye da an gaya ma cewa Autan Ɗan Banza ya rene shi, kai ma ka san cewa eh lalle lalle ya kai.
Na yi ma tambaya na ce ma waɗanne irin qualities ne ka yi duba da su aka yanke wannan hukunci na cewa
To aka yanzu kamar na gaya ma cewa Mala Drama, kamar na magana ko ya iya zamiya ga duka.
To kaga yanzu ka fara kawo.
Ya idan za ka yi mishi duka ya san yadda zai daga kauce ma duka. Sannan ya iya kisa. Sannan a can cikin gidan idan aka taka dambe, Autan Ɗan Banza ya san yadda zai yi ma da bala'i sai ka kawo mai kanka. Akwai 'yan dambe da yawa waɗanda ana ribin su hin Autan Ɗan Banza a ƙarfi, amma kuma mahi yawan lokuta za ka ga wani lokacin auta sai dai ba su wahala ma waɗanda aka ganin dai a very dangerous. Dan zan baka misali kamar da Bahagon Mai Takwasara da dai suna dai da yawa. A shi Garkuwar Cindo ɗin dambe a ƙasa, in za su yi dambe a Autan Ɗan Banza Amma me, akwai wanda dama kake da sa'a shi, wanda dama tun yadda aka fito na ta magana. Akwai wanda duk yadda kake dambe kai akan baka shi, sai ya zo ya baka matsala. Yanzu Bahagon Zayyano ya yi ma Alasa kisa huɗu. Ya yi ma Ramadan kisa nawa kenan ga?
Kisa 2-1.
Kisa 2-1 suke, ya yi ma Ramadan kisa biyu. Amma sai gashi an zo an samu a Bahagon Zayyano, wannan Junior Ramadan ya zo yana bigi, wanda shi kasan ma wannan yake ƙasar Ramadan yake, ya mai kisa biyu ko in ce uku. Amma me, mun tattauna ɗan Liti, akwai bayanan da wanda ɗan Liti ba zai mai gaddama ba, saboda abin nan ba a gaba na aka yi ba. Kisa biyu ya mai, kuma duk damben da za su yi yanzu za ka ga shi ke hawa da shi Bahagon Zayyano. Don haka gaskiya akwai wanda dama ga dambe babu yadda za ka yi da shi. To don haka Autan Ɗan Banzar shi da Garkuwar Cindo haka suke. Autan Ɗan Banza daidai gwargwado yana da farin jini, kamar yadda na ce mai, kuma ya iya duka. Ka kalli damben shi, ka kalli kaddara Autan Ɗan Banza, ka san cewa kaddara Autan Ɗan Banza za ka ga nirkeken ƙato.
Ka gani ka san renon Autan Ɗan
Yanzu ka duba ka ga bala'i, akwai wani ɗan dambe da ake cin mai kace kwacau. Autan Ɗan Banza ya buge shi, kaddara Autan Ɗan Banza ya buge shi. Ka gane shi mai kacau kacau.
Ƙato.
Mai ƙarfi dirkakke.
Sa layi.
Exactly, da yadda kaga haka mai kasa haka yake. To kaddara ya buge shi, kuma shi Autan Ɗan Banza ya buge shi wallahi. Ko ka san in dai za a zo a ƙasa ne, ya za a ce sun yi ƙarfin shi ko kusa ma ba a haɗa.
Sai ƙarfin.
Amma wallahi iyawa ce.
Yawa ne.
Don haka gaskiya quality ɗin na Autan Ɗan Banza ga sunan Birjit. Kuma har yau idan Autan Ɗan Banza zai taka dambe, ya dambe, ka ganin damben shi ka san cewa ya kai.
Yana
Kuma har yanzu presently yana cin duka. Kuma har yanzu presently idan za ka ga Autan Ɗan Banza na dambe, kuma ba ma yaro da ya isa je ya karɓa Autan Ɗan Banza ba.
Gaskiya ne.
Ka duba ga ba yaro duk ke zuwa ce yau zan kama Autan Ɗan Banza ba, ƙarya ke wallahi. Wanda an fito a lokutan baya an fito, kamar yanzu zan baka misalin, kamar shi misali shi wannan Dogo Mai Takwasara, shi ma idan aka tara shi za ga yanzu ba kowane ɗan nan zai zo ya kama shi ba. Haka zalika Alƙalin Bello. To shi ma Autan Ɗan Banza yana da wannan tasiri, haka ga ɗan Aliyu Ɗan Shago, duk suna da wannan. Kamar shi da Autan Ɗan Banza idan ɗaya kariba waɗanda ke bayan shi, dole sai ka ƙyale shi ma. Dole sai ka ƙyale shi. To gaskiya wannan tabbas tabbas ita ce amsa. Haka duk mai son ya sani ya sani. Garkuwar Cindo, Autan Mamman madambata ne, wanda yana cewa shi Autan Mamman ɗin Garkuwar Cindo in ana magana prof na dambe ya kai. To amma me, idan aka ɗauko magana Autan Ɗan Banza, shi kuma Garkuwar Cindo ɓangaren na sai dai da ɗalibi na ɗaukar darasi a wurin Autan Ɗan Banza idan ana magana iya dambe ne. Wannan shine bayani na, kuma na san mutane duk wanda ya san dambe zai na san cewa lalle lalle insha Allah ba zai kauce ma wannan ba, kuma zai fahimta. Na'am.
Akwai su Alasan. Akwai wata tambaya da wani ya mana, wai me yasa Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda idan ya taka dambe da mutum, to za ka ga ya buɗe mutum wuta? To me yasa wai ba a irin yawan buɗe ma a ce an bi Alasan har bayan fili haka, an fita da shi bayan fili, irin yadda ake yi ma wasu 'yan dambe a kora su?
To ai ni ba ma mai wannan tambayar ba, ni kaina na daɗe ba da wannan nazarin. Na daɗe, na jima ina wannan tunanin. Me yasa Alasan duk ana dambe da shi sai haka shi ke bin mutum? Akwai tsarin damben shi misali, wai da ba tsohi ne ba, akwai Dogon Sarƙa misali cikin su. Ka ɗauki Dogon Dogo, Dogon ba wani Allah da Geza. Ka fahimce ni? Bahagon Alaka Oje. Ba ƙare ba. Sha'aban. Wannan shi uwa uba ma ne.
Gaskiya
Ai shi uwa uba ne. In ma suna dambe da Sha'aban, ai shi kaga har ai damben na ƙare, sai dai in ya kora Sha'aban dai da ƙarfi ya cikin shi. Haka zalika. Amma akwai wanda na san yana ɗan zuwa su yi da Alasan. Kaga sun tsaya haka nan suna ɗan yi. Batun kudawa.
Gaskiya ne.
Shi yana wannan, amma bayan shi mafi yawa ni na daɗe ni kenan abin. To wani abu da ya fi ɗaure min mamaki shine Dogon Dogo gudu yake wala yana dambe da Alasa. Dogo Mai Takwasara ma ba tsaya zai tsere kafa su ce zambe ne za su zauga ba. Na kama misali su a Sha'aban din ma duka misali. Ka fahimce ni? Shagon Gosilai wanda ai bayanan din da shi kowa ya gani, shi wannan babu magana. Zazu. Ga sunan bila adadin wa'anda lalle lalle yanzu ka duba yadda Dogon Dogo damben shi yake da Alhassan, wanda a dibin a yanzu kuma ba Wani abin ne wannan ma hukunci na ne cewa inda yana magana annabi ni a gurma ɗaya yanzu ban san wanda nake da complaint da shi irin shi. Shi dogon dogo. Amma abun mamaki, idan yana dambe da Alasan, sai da haka Alasan yana da shi. To ni kenan na daɗe yana ma kaina wannan tambayoyi na cewa to wai me yasa shi Alasan ba abin shi? Me yasa in yana dambe da dogon sarƙa da wasan sarƙa gudu? Me yasa ai kaga damben su da dogon ɗan ko? Wanda an yi dogon ɗan ladi ya ƙi tsayawa, sai da na ga shi Alasan ma ya je na complain cewa kai in ba fa damben nan za a yi ba, tsaya za a yi damben nan ba. Me haka? Kaza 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 haka. To aka sake cewa an dai an dawo, sai aka sake dawo. Aka ce kuma da santa abin da ya zo faru kenan. Alasan kuma ƙara ya sake zuwa kuma yana ta bin complain. To daga ƙarshe dai sai ina ga can sai aka yi magana, na ga ɓanɓarewa ya shigo suna magana tsakanin su. To hannan dai shi dogon ɗan ladi duk da yana ɗan jaraba, sai na ga ya ɗan tsaya ana amaren, ba a daɗe ba kuma na ga ya ci gaba da gurin shi. To can ne kuma ka za ka ga can ne yana cikin gurin ne shi Alasan ya kai mai hannu sai san kare. To shi dogon dogo ma abin magana, saboda ka san an ce shi ka san shi ke bin Alasan kisa shi dogon dogo wanda bai rama ba. Amma dan su na Kano ka duba ka gani, shi magana ma tsayawa ai kaga shi ba ma kawo shi cikin wanda ke tsayawa Alasan ba, saboda za ka kaga a guje ka hita ma shi. Shi ba wai magana a yi baya baya ne na hita ba, a guje da kasan ka kura mutum. Don ina ganin a wasa ɗaya ya mai kura ya ta kai huɗu zuwa bayan hili a guje. To ni kenan zurkan ne ba shi wanda ya wannan tambayar ba, ni kenan na jima ina tambayar kenan wa'annan abubuwan cewa wai hasu
Ni dai so ɗaya na taɓa an kora Alasan har ya hau da mota tsakanin shi da Bahagon Zayyanu.
Wannan na farko ke na fahimta na eh sosai. Tabbas tabbas. Tabbas tabbas. Amma me abin da ke suka fahimta kayan ainan ai ka san an jima.
An jima.
Ba a yi ba wanda ya doki wani.
Ke gaya ma.
Lalle ni kenan tun lokacin.
Wani ya ce zai ya bi Alasan habba.
Sannan yana dalili. Saboda wallahi kaga ba gwada yano duk wannan abin da ake faɗa kenan. Ya san mistake ɗin da yake samu.
Amma ga lokacin nan gaskiya Alasan bai yi da cire tsoron Bahagon Zayyanu.
Eh, bai iya cire tsoron Bahagon Zayyanu kamar yanzu ba.
Ban ka ga yadda dan ya kasance.
To ni kenan gaskiya na daɗe ina ta tunanin wannan.
Kowa ya ƙi tashi.
Wai me yasa? Duk Alasan yana dambe shi ke bin mutane. Amma ni ban gana ne shi. Ba shi kadai ba.
Ba ka ganin lokacin shi ne shi yasa?
A lokaci ya wannan faɗa ne. Ai a ko dan gurma da ai akwai wanda kira ni. Yace min wani ba da hasada ba kun ba wallahi Alasan ya wuce kowa. Kamar yadda ke gaya ma mutane yanzu baba aure da sauransu, in ma kai turmi ko turmi ɗaya kai da Alasan ka zo kai abin alfahari ne wurinka. Turmi ɗaya da kai da Alasan ko turmi biyu. Jinjina ma ne za a yi aiwa ne a kai jarumi. Turmin shi biyu da Alasan wallahi. Turmi biyu suka yi ko turmi uku. To abin ma magana shi shagon kosila ya da ya turmi tara saboda ranar kasa an yi shidda.
An yi shidda.
Aka dawo aka yi uku. Duk da wayannan na ƙarshen.
Shagon kosila ya kai ya jarumi.
Ya kai jarumi ya ƙasar ni na ce na nemi ma kamar a yi mai karramawa ta wannan jarumtakar da ya yi.
Shagon kosila ya kai
Turmi shidda. Da wanda ake tunanin cewa idan kai turmi biyu ma da shi kayi ƙoƙari. Shagon kosila ya turmi shidda aka zo kuma na biyu ya ƙara ya uku. Turmi tara da Alasan.
Gaskiya ne.
Ya cancanci a jinjina mai ga ruwan da ya san dambe. Amma me to lalle lalle ni kenan wannan tambayoyin a da tunanin na daɗe ina shi. Me yasa ba tsaya ma Alasan? To daga ƙarshe dai amsa ita ce ba tunani ne ba, haka ne amsa take. Dole ka rinka gudu. Ka san me yasa? Alasan bai da haƙuri a dambe kamar yadda ka san dogon Messi yake. Da an taka dambe Alasan bai cika ɗiwa bai kai ma kura ba. To sannan kuma su sun san cewa kora Alasan da dukan shi kamar yadda na sha gaya ma ko aljani ne a iskan da yake bugawa in dai Alasan zai same shi to insha Allah sai ya zuba da gudu ko kuma sai ya ci ƙasa. To magana sannan ba laifi suka yi ba, duk wanda ke gudu yana da mid Alasan ba laifi yayi ba. Ba laifi yayi ba. Amma in the planet magana ta dambe na gargajiya yau ko an so ko an ƙi kuma ko da ‘yan gurma da yawa suna faɗa haka babu irin Alasan yawa a ƙasa babu shi. Kuma na faɗa na faɗa na faɗa na faɗa ya fi a ƙirga na faɗa.
Kamar
Duk da ana ta yawan ce min ma ni wai kullum yana faɗin abin nan shi tambayoyi ne sannan mutane sun fi damuwa da akan shi ne yanzu suke ta magana akan shi ni shine ke ɗaure
Akwai shirin da muka yi kwanan baya lokacin da za a dambe da a garkuwan Cindo da Alasan. Ka san mun yi magana dangane da wannan damben, har muka yi magana cewa wannan dambe bai taɓa wani ba. To mutane suna ta maganganu kan wannan dambe cewa an yi wannan dambe kusan ya kai a ƙirga dai.
Amma ba a samu gwani ba.
Ko je mutum biyu sun yi wannan tambaya.
To yanzu misali A misali yanzu idan ana son misali wannan dambe ya yi gwani.
Ok, ai kuma tambaya kenan.
Kamar misali wani mataki ne ya kamata duk wanda zai sa musu wani dambe ya ɗauka har a ga cewa wannan dambe ya gwani?
Dan kallo bala'i ne. Kai dan kallo yana son ka fahimci wani abu. Dan nan da na gani, wallahi wanda ke taka shi ya san bala'i da yake cikin dambe. Wanda kafin ma in je ciki zan sa zo da magana guda na fara ta da su. Na jinjina ma Garkuwar Cindo, ya kai namiji. Duk cikin wayannan zaratan masu ƙarhin da ake dubi, Garkuwar Cindo, wayanda ba su tsaya ma Alasan duka. Amma ga Garkuwar Cindo gefe wanda ake ganin cewa kamar maybe ya girma Alasan da dambe kuma ya rage zafi. Amma har yau Garkuwar Cindo yana cikin wayanda ke tsayawa har a yi bige-bige shi da Alasan.
Wasu sun yi ta complain ɗin cewa shi damben da aka yi na ƙarshen nan turmi ɗaya aka yi. Wasu na ganin da an dawo wannan dambe, duba da yadda Alasan ya gaji yadda Garkuwan Cindo, sun yi tunanin cewa idan an dawo wannan dambe zai iya yin gwani.
To ni dai ina son in san Garkuwar Cindo wahalawa ba sai irin wanda ba a mai ba.
Yanzu kana ganin misali idan aka ce an samu su turmi shida.
Ina so ne ayyukan kai ka. Wahalawa babu irin wanda Garkuwar Cindo bai gani ba. To babu lalle ga lokacin ko an dawo a ce sai ya faɗi, ba zan ɓoye ma gaskiya ba. Duk abin da za ka yi kai adalci. Garkuwar Cindo ya saba yin turmi shidda da mutum. Kana wahalar da shi, daga ƙarshe ma sai zo ya bige ka. To amma waɗanda suke wannan magana ba su da laifi. Ka san misali haka? Ko yaushe ina so mutane su fahimta. Shi wannan idan Allah ya ɗauko shi ce lokacin shi ne, ka ƙyale shi. In ka ce sai ka shiga, za ka yi kunya. Ba zan ɓoye ma ba. Kowa ya san Shagon Mada. Lokacin da yana dambe, Horo komi ya fi Shagon Mada. Su do shagon Bahagon Dutsen Mari do ka san shi, ka sani.
Na sani.
Zai iya haɗa Shagon Mada. Su Shagon Ɗan Tagaye. Misali, ga sunan bila adadin wa'anda lalle lalle Shagon Mada bai kai gare su, amma ka diba yadda Shagon Mada ke yi da Horo.
Gaskiya ne.
Saboda yanayin lokaci, Shagon Mada kisa bai yi ma Horo. Horo ya mai wasu sun ce uku, wasu sun ce biyu. Ni dai na san biyu. Shagon Mada, ka diba yadda yake ma Shagon Bahagon Dutsen Mari.
Ya fi shi tsawo.
Ya fi shi tsayi, ya fi shi cika da komai. Amma ka diba yadda yake bige shi kamar ba kowa ba.
Gaskiya.
To lokaci in ya zo na mutum, ka ƙyale shi. Jafaru a lokacin akwai ƙatti waɗanda yake bigewa. Horo lokacin da yana lokacin shi, ka diba girman Mai Kasa. Horo ya bige shi. Ka diba zahin Jafaru. Ka duba Shagon Wajoji, girman da ke ga Shagon Wajoji. Ka duba Mai Caji. Ka diba Ɗan Kande, ɗan dambe ne Ɗan Kande. Ka duba shi, ka ga girman shi, ka ga yanayin shi. Amma ka duba yadda Horo ya biyo su ɗaya bayan ɗaya yana ƙaƙƙara da su. Mai Kasa, ka duba ga girman Mai Kasa.
Gaskiya.
Amma ka diba yadda Horo yake mai. Ga sunan bila adadin. To wannan yanayi ne na lokacin lokaci, in kana lokaci a ƙyale ka. Ba yadda aka iya da kai. Shago lokacin da shago ya lokaci, lokaci
ne. Ta girma za a duba, Horo bai ma kai a ce ya ta ya kama irin Mai Kasa.
Mai Kasa ba. Amma kuma ya kama shi, wanda shi kanshi Mai Kasa ya rena shi.
Gaskiya.
Tun da aka zo dambe shi abin da yake dubi faka faka zai. Amma ka diba abin da ya faru, sai gashi ya bige Mai Kasa. Ka duba Shagon Wujoji. Yana iya goya shi ma a baya. Ka duba Sufiyanu Shagon Dauda, ka duba girman da Allah mai riƙe, ka duba Mai Caji. Amma ka diba yadda Horo ke musu. Horo na cikin zahi shi kuma sai ga Shagon Mada, ka duba yadda ya zo yana mai. To wannan yanayi ne na lokaci fa.
Akwai lokaci.
Idan kana lokaci, mutum in yana lokaci ka ƙyale shi. Wanda kuma cikin shirin nan wasu suke ta ganin kamar irin zuga ne ko wani ba. Ini ina gaya muku, in dai yanzu yau da gobe ce, idan lokacin da dambe zai daina yi da Alasan, shi wani za ka gani shi ma irin haka.
Gaskiya ne.
Wani zai taso, shi ma idan wani ya taso dole a ba shi hanya.
Shi za ta ɗan rage
sosai. Waɗanda ke ta yawan tambaya me ya zai sa damben Garkuwar Cindo da Alasan zai iya kisa. Ana tambaya. To ga amsa ku. Harkar dambe dai da kake gani, wanda ya buga ta shi san bai dambe. To amma wani yana bayan fili shi ya matsu a yi kisa. Idan ba yi wa'anda idan aka yi su ko ba su yi kisa ba sun wadatar. Damben Garkuwar Cindo da Alasan suna ciki. Ko bai kisa ba, ka duba ranar turmi ɗaya ne. Ma ka duba yadda dambe ya dambe.
Ya biya.
Garkuwa ya kalle shi ya ce kai ka wallahi yaron nan ka kai shege. Ya kalle shi ya ce wallahi ko kai ka kai shege. Saboda shi Alasan ya san jiragen nan da ya samu da Garkuwa in ba barkuwa ba. To amma ni magana ta ce zuƙa ne. Kai wanda ke so ka ga Damben Alasan da Garkuwar Cindo ya kisa.
Na'am.
Wallahi ga hanya da sauƙi. Za sauƙi a sauƙaƙe. Ɗan Liti yana nan. Tambuwal ɗan Sokoto yana nan, kuma Alasan ma yana nan Sokoto. To wayannan zan tsaya akan su, Aminu Nasta Katsina. Wayannan su uku su zan yi amfani da su. Wanda kake son ka ga idan nan ya kisa, samu ɗaya cikin su. Ka ce mai kai kana son a damben Alasan da Garkuwar Cindo ya kisa. Ka ce to idan za ka tambaye abin da zai kisa, ka ce Shamsu Shagon Niga ya gaya ma. In dai dan ana son damben su ya kisa, hanyar da za a bi ita ce ka ɗauka mota ka aza musu, ka ce ga ta su zo su yi turmi 10, ko kuma ma bila adadin sai an faɗi. Ko kuma ka ɗauko mashin ka aza, ko ka ɗauko hilin gida ka aza, ko ka ɗauko napep ka aza, ko kuma ka ɗauko wasu mahaukatan kuɗi ka aza. Alal aƙalla ko da naira 500,000 ko miliyan 1. Miliyan 1 dai. Ce gashi, amma ba ku ci ba. Wannan fa ban sai an kisa. Sai an yi kisa. Wallahi za a yi kisa. Wallahi za a yi kisa. Shi wanda ya man tambaye jiya, na gaya mai haka. Har yake challenge ɗina wai tabbas tabbas in na yi haka, na ce mai ka aza miliyan 1 ma kawai. Wallahi za a yi kisa ɗin. Wallahi sai an yi kisa. Ka aza musu miliyan 1. Ko ka ɗauko mota ka aza musu in kana da hali ma. Ko ka ɗauko mashin ko keke napep ko ka sai filin gida ka ce gashi. Ko kuma ka zo da miliyan 1 ka aza da na ce. Idan dai aka yi haka, wallahi nan zai kisa. Amma in dai ba wai iya haka kake son yi ba, to lalle sai dai mutum ya sa ido.
Ya kallo.
Sai ranar da Allah ya, in ma Allah ya yarda wani zai kashe wani kaza. Amma dai yanzu idan dai kana kuma ni na san cewa mutane da yawa budget suna da wannan buƙata.
Gaskiya ne.
To a aza musu kuɗi naira miliyan 1, ko a aza musu mota, ko a aza musu mashin, ko a aza musu keke napep, ko naira miliyan 1 a zo, wallahi zai yi kisa. Shi ne maganar da ke kaso yan gaya ma, zai yi kisa ran nan. Da haka duk wanda ke buƙata ga hanyoyi. Sannan kuma mutane idan muna shiri kuka ga Musa kansa lambar wayan mu ga akwatin talabijin da kuke kallo.
Gaskiya ne.
Wannan muna so ne idan dai kana da wani ƙorafi kira na kan magana. To amma har gobe kuma still in ka kira da zan ɗauka. Mutane na so su fahimci idan suka ga na zo in magana gabatar da wannan shirin, na yi wata magana game da ai wani ɗan kallo ya kira ni ya ce min kaza. Mutane ina so ku sani, wallahi mutum ɗaya zo ya min wata magana ba zai hana ni ba. Ku da ke kallo masu albarka da yawa suna kallo, Allah kawai sai in ce a wani ya yi min kaza, ba zan yi shirin nan ba saboda kai bai yiwuwa. Sannan kuma ni raina ya baɓaci. Shi yasa mutane kullum suna ta jinjina min ka daina ɓata ranka me. Wani ya kira ni jiya.
Akwai masu comment na zagi da cin zarafi.
Kana ji? Yau shine nake so in ma magana.
Waɗannan muna son mu gaya musu cewa wannan duk wani zagi da za ka yi mana, wallahi ko ga kai
A'a, wallahi ba ma wannan ba, ni ina mara ba. Wallahi bai ɓata min rai.
Gaskiya.
Mutane ku fahimta, idan na yi magana ba ina nufin kaza ya ɓata min rai ne ba, a'a. Wallahi bai ɓata. Ai kun sha kira na kuna bani shawarar cewa in daina kaza. Shi wannan bawan Allah wannan ke gama mun yawa da shi jiya, ya sha kira na yana min wasu tambayoyi. To amma me kila na faɗi wani abu wanda ba ra'ayin shi ba, ko kuma a dan min motar Sokoto ya mai zafi ne. Wanda kwanan baya mun ce muna so a ɗauki nauyin wani shiri. Wannan mutumin ai yana kallon mu ko da yaushe, yana lama tare komai. Bai ɗauko naira bai ya ba mu ya ce gashi haɗa ke shiri ba. Amma ne in mun zo mun shiri kuma sai ya kira mu ka ce mana ga matsala. Ya kira ni ya ce min da Shamsu da Alamin da shi Zuƙa wasu ɗaya ban su ɗaya. Haka ne nace mai eh, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, wallahi jini ɗaya ne. Shi amma ku wallahi wallahi kun ji kunya. Nace kunya kuma? Menene kunya kuma? Wai ku mahaifinku ya ba ku huɗu, wai dun kun rasa abin da za ku yi kuma baya da abin kunya sai sharhin dambe. Ba ku je makarantar islamiyya ba ku bauta ma Allah ba. Wa ya gaya ma ba mu bauta ma Allah ba? Wa ya gaya ma ba mu zuwa makarantar islamiyya?
Sai ya zo mu zauna.
To don haka ni a'a ba zan ma ai ni na gaya ma idan mutum 1000 zai zage ka, wayannan masu kallon mu masu albarka suna jinjina ma, to me zai saka damu da mutum? Malam ci gaba da zagin mu wallahi.
Ka ci gaba da zagin mu. Ni dai abin da nake so kullun masu kallon mu, don Allah duk kuka ga wani abu ya shige muku ido, kira ni. Akwai lambar wayata in ni ya shafa. Na ka rubuta lambar wayata in rubuta Shagon Niga saboda kasancewa in ka kira ni ka kira. Ka gaya min in warware ma wasu maganganu. In ma wata magana ce in warware ma. Mutane sun ce ai ka ta koda Alasan, kana magana cewa Alasan ai yana da quality kamar Shago. To a dambe ma Alasan shine kalifan Shago. Wannan ya zama sauƙi ma mutane su fahimta saboda ka san shirin da muka yi wancan lokacin. To don haka ni koyaushe ina so mutane su iya fahimta cewa wallahi mu jin daɗin ku shi muke nema. Ba mu yan adam ne ba kuskure ne ba mu yi ba.
Gaskiya ne.
Zurƙarnaini wani still ɓara guda zan je a sama sama ne ya ce ya ga Dogon Sharif ya buge Autan Mamman, bayan ina cewa Autan Mamman ya bugu wa dambe. Dambe wurin faɗuwa ne. Duk wanda ka ga ya mutum 1000 in suka shiga gidan dambe, mutum 900 za ka iya zuwa duk faɗuwa suka zo kallo. Wani lokacin ma in ka ga mutum yanzu yana final ɗin da aka yi a Kano na zamben sarauta tsakanin Alƙanan Bello da Dogon Dogo. Wallahi duk wanda ka gani filin nan mutum zai iya cewa kila ya kusan miliyan ba.
Babu wanda
Amma wallahi duk wanda ya so zo, babu wanda ya zo neman duro, wallahi faɗuwa kawai suka zo.
Babu wanda ya zo kallon duro.
Duk faɗuwa suka zo gani. To da haka wanda faɗuwa ga ɗan nan dai mutane ba matsala ce ba. Gobe in Allah Ubangiji subhanahu wataala ya kai mu akwai bayanan da zan yi, sannan kuma yau insha Allah ina so masu kallo su san cewa Alasan zai dambe yau. Insha Allah ku biye mu zuwa anjima, idan an yi damben za mu aza muku. Akwai hira-hira da muka yi da wasu 'yan dambe wayanda su ma kwanan nan za mu aza muku. Wanda dai mu muka ni Shamsu Shagon Diga da shi Zuƙana ne muka yi da 'yan dambe wanda su ma za mu aza muku. Muna yi ne wannan ne dai ko da yaushe ku sani saboda farin cikin ku, saboda ku ne mu ba mu yi sai da ku. Wannan shine.
To duka duka ana maka ƙarshen wannan shiri ne, ku biyo mu gobe domin ganin sabon shirin da za mu zo muku da shi.